To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan su ne fuskokin 'yan ta'addar da suka yi yunkurin kai wani harin ta'addanci a babban birnin Bamako da ke ƙasar Mali kenan. Kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan su ne fuskokin 'yan ta'addar da sojojin ƙasar Mali suka kama a daidai lokacin da suke yunkurin kai wani mummunan harin ta'addanci a wata barikin soji da ke cikin babban birnin Bamako na ƙasar Mali, wanda kuma sojojin suka yi nasarar daƙile wannan mummunan hari da su wannan 'yan ta'adda suka yi yunkurin kaiwa cikin wannan birni na Bamako. To kamar yadda rahotanni suka tabbatar, sun tabbatar da cewa su wannan 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai da suka yi yunkurin kai wannan hari a sun nufi wata barikin soji ne, wanda kuma a cikin wannan barikin sojin shugabannin sojojin da ke mulkin wannan ƙasa ta Burkina Faso suke ciki, wanda kuma su wannan 'yan ta'adda kai tsaye za a iya cewa sun nufi wannan barikin soji ne domin dai farmata ko kuma a ce domin kai har ta'addanci a cikin wannan a sansani na horar da sojoji ko kuma a ce a cikin wannan bariki ta sojoji. To tuni dai a su a jami'an tsaro ko kuma a ce sojojin na ƙasar Mali suka kame wannan 'yan ta'adda, kuma tuni an miƙa su zuwa wani gidan kaso da ke cikin babban birnin Bamako mafi tsaro, wanda kuma ake tabbatar da cewa a nan ne za a tsaurara bincike domin tabbatar da cewa su wannan 'yan ta'adda daga ina suke, kuma wa ituro su, kuma me manufarsu a cikin wannan ƙasa ta Mali. To wasu rahotanni dai sun bayyana cewa su wannan 'yan ta'adda suna harin sojojin da ke mulkin wannan ƙasa ta Mali ne domin dai ganin bayansu, wanda kuma wasu suke ganin cewa wannan baya rasa nasaba da wani yunƙuri ko kuma maƙarƙashiya na wasu daga cikin turawan ƙasashen yamma, wanda ake ganin tasu ba ta jituwa tsakaninsu da sojojin da ke mulki a ƙasar Mali ɗin. To ko shakka babu ƙasar Mali ƙasa ce da ke fama da harin 'yan ta'adda ta fuskoki da dama, kuma hakan shine ya zamo ko a ce hakan shine ummul aba'isin ya sanya wasu ƙasashe da suke makokantaka da wannan ƙasashe su ma suke fama da hare-hare. Misali kamar ƙasar Nijar da ƙasar Burkina Faso na ɗaya daga cikin ƙasashen da suke a iyakoki da ƙasar Mali, wanda kuma ko shakka babu a 'yan baya-bayan nan su ma ƙasashe ne da suke fama da hare-haren 'yan ta'adda a cikinsu. To tuni dai an kame su wa'annan 'yan ta'adda, kuma ana nan ana ci gaba da tsaurara bincike. Kuma a daidai lokacin da ake a kyautata an kama wa'annan 'yan ta'adda, wani rahotanni ya bayyana cewa a can a wani ƙauye da ke cikin Malin Mali an sake samun wasu 'yan ta'adda sun kai wani mummunan hari, wanda kuma ake kyautata su wa'annan 'yan ta'adda suna da alaƙa da ƙungiyar Boko Haram ko kuma ƙungiyar ISWAP, wanda ake zargin su suka kayi wannan hari, wanda yi sanadiyar mutuwar sojojin da yawansu ikai kimanin guda 7. To a yanzu haka dai tuni za a iya cewa sojojin sun bayyana cewa za su ci gaba da a jajircewa wajen ganin sun kare ƙasarsu tare kuma da kawo wa ƙasarsu dukkanin wani ci gaba da ƙasar take buƙata, wanda a yanzu haka su suke mulkin wannan ƙasa.